General Nasir Zaki, kashi na 13. Ƙosai guda biyu da kunu a wani ƙaramin kofi Kyauta da Siɗan suka karɓo bayan sun yi dogon layi da ake raba abinci. Wajen da suka saba zama suka zauna, yayin da Siɗanga ya miƙa wa Kyauta ƙosai ya ce ta haɗa da nata. Kullum haka yake mata, satinsu na biyu kenan a nan. Farko-farkon zuwansu fada, abincin da ake basu da ɗan aukinsa, amma da 'yan gudun hijiran suka ci gaba da ƙaruwa, sai abincin nasu ya fara kasawa. Ci da haƙuri Kyauta ke yi wa abincin, babu ranar Allah da za ta wayi gari ba ta yi kuka ba. Sabon rayuwarsu kenan a yanzu. Ba su da matsuguni sai nan, sannan ci da shansu ya koma sai abin da aka ba su. Ranar da ta fara al'adarta a wajen sai da ta tsani kanta. Babu abin da za ta yi amfani da shi. Ƙarshe da ta staining kayanta, Siɗangi ya gani sai ya fita nema mata abin da za ta yi amfani da shi. Wani kemis ya je ya roƙa aka ba shi audugar mata ya kawo mata. Halin rayuwa kenan, yanzu sunansu ya koma 'yan gudun hijira, don haka duk inda za su shiga da shi za su gabatar da kansu. An ce za a rage 'yan gudun hijiran da ke fada saboda yawansu ya yi yawa, duk inda za a kai su ma dai sunansu ba zai canja daga 'yan gudun hijiran ba. Kwatam, ki sha kunun mana. Kyauta ta girgiza kai. Tana jin yunwa, amma ko da ta yi ƙoƙarin shan kunun da ƙyar wanda ta kurɓa ya wuce saboda kukan da ya taru a maƙogwaronta. Kwatam, wai menene? Ba na ce ki cire damuwa a ranki ba? Komai mai wucewa ne, kin ji? We'll get through this insha Allah. Ta gyaɗa masa kai sai hawaye ya fara zubo mata. Ki yi haƙuri, ya ɗan dafa kafaɗarta. Sai da ta goge hawaye sannan ta sake kurɓan kunun ta haɗiye da ƙyar. Yaushe za su bar nan? Yaushe za su koma gida? Wani gidan? Tambayoyin da ke damunta kenan. Washe gari aka zo aka rage su, wasu aka kai su wata babban coci, wasu kuma masallaci. Har yanzu dai 'yan gudun hijiran ƙara ɓulɓulowa suke. Siɗan da Kyauta suna nan a fada. Bayan an rage sun ne kuma Siɗang ya zauna da Kyauta ya ce mata zai dinga fita neman aiki, ko da dako ne a kasuwa, saboda su samu ɗan canjin kashewa kafin ya nema musu mafita mai ɗorewa. Shi kansa ya gaji da zamansa a nan ɗin. Sai dai ranar da ya fara fita da ƙyar ya samu aikin dako a babbar kasuwa. Ta ko'ina mutane ne irinsa da suka baro gidajensu ba tare da ko tsinke ba suna neman aikin yi. Sai dai kuma jama'ar gari ba kowa ne ya yarda da ba wa 'yan gudun hijira aiki ba saboda tsoron kada su ɗauki ɗan Boko Haram. Ba wani kuɗi ne na kirki yake samu ba, wani lokaci idan ya fita tun safe har yamma bai fiye samu 500 ba. Wata rana ya haɗu da wani abokinsa da suka yi poli tare a kasuwa, amma ko da ya buƙaci ya taimaka masa shi da ƙanwarsa su samu muhalli na 'yan kwanaki kafin ya samu aikin yi. Babu ɓoye-ɓoye abokin ya ce gaskiya yana tsoro don yanzu baka san waye Boko Haram ba. Akwai da yawa daga 'yan makarantarsu da aka ce sun jona tafiyar. Siɗanga ya ji jikinsa ya yi sanyi. Tabbas tun kafin a kai wa garinsu hari, ya ji labarin wani ɗan ajinsu da aka ce shi ma ya jona tafiyar 'yan bindigan, kuma mai yiwuwa ba shi kaɗai ba ne. Wannan ya sa bai ji haushin Usman da ya ce masa ba zai taimake shi ba. Dole dai ya ci gaba da ƙoƙotawa har ya ga abin da Allah zai yi. Amma dai ko ba daɗe ko ba jima dole ne ya ɗauki ƙanwarsa su bar IDP camp. Tafiya yake yana ɗan waige-waige cikin kasuwar. Minti 30 aka ce komai zai tashi. Ya shafa gemunsa da yake a cunkushe saboda rashin gyara. Rabonsa da ya taje gemunsa zai iya cewa tun yana University of Maiduguri kafin ya watsar da komai ya kama wannan tafiyar. Fari ne sosai saboda mahaifiyarsa Bafulatanar Gyambu ce, yayin da mahaifinsa yake yaren Margi da ke nan Mubi. Babansa ya rasu tun yana ƙarami, ƙanin babansa ne ya riƙe shi lokacin da mahaifiyarsa ta sake aure a can Gyambu. Ya yi karatun diploma a Federal Polytechnic da ke nan Mubi, kafin daga baya ya samu direct entry a Jami'ar Maiduguri. Ajinsa huɗu a can ya watsar da komai, ya ƙona duka takardunsa na makaranta tun daga primary har diploma ya zama ɗalibin malam. Bai jima da shigowa garin Mubi ba, saboda sojoji sun matsa musu a can Maiduguri. Watansa ɗaya da shigowa gari aka ba shi wannan aikin. Mansur Sani Abubakar aka kira cikakken sunansa. Waigawa ya yi a tsorace yana tunanin ba dai an gane shi ba. Mutumin da ya kira sunansa ya miƙa masa hannu yana murmushi. Kamar ya gane shi, amma ya rasa a Unimaid ya san shi ko a Poly. Ka manta ni ko? Siɗang ne, Abubakar Siɗang, ɗakinmu ɗaya a Poly. Tabbas ya tuna shi, yaron da yake kawo musu kayan abinci daga ƙauyensu ya raba wa duka 'yan ɗakin. Sani ya ƙirƙiro murmushi ya ce, "Na tuna ka mana a room 4 ko?" Siɗang ya gyaɗa masa kai.
Ya rayuwa? Sani ya ce, "Alhamdulillah." Jin kiran sallah da aka fara daga masallacin da ke kusa da su ya sa Siɗang ya ce wa Sani ko za su wuce masallaci su yi sallah. Sani ya bi bayan Siɗang yana tafiya a hankali. Saura 'yan mintuna bom ɗin da aka ɗaura masa a ciki ta tashi. Cikin tsakiyar kasuwa aka ce ya tsaya. Tun a wajen alwala Siɗang ya lura da Sani kamar hankalinsa yana wani waje. Fatansa dai Allah ya sa idan suka idar da sallah ya nemi alfarma a wajensa ya amince masa. So yake ya roƙe shi ko zai yarda ya kai Kyauta gidansu. Ko da shi zai riƙa kwana a titi ne babu matsala, amma yana so Kyauta ta samu wajen zama mai kyau. A takure take a inda suke yanzu. Siɗang ya miƙa wa Sani buta ya shiga cikin masallaci lokacin mutane sun fara shigowa don liman ma ya shigo yana shirin tada sallah. Hannunsa na rawa ya zuba ruwa a buta ya je ya zauna ya fara alwala ganin idanun mutane na kansa. Da yawa daga cikin masu binsa da idon gemunsa da kuma dauɗaɗɗiyar jallabiyar da ke jikinsa ya sa suke masa kallon shakku. A haka ya taso ya shiga masallacin ya tarar har an yi ruku'u. Kallon mutanen da ke cikin masallacin yake yana jiyo hayaniyar 'yan waje masu alwala, masu tallace-tallace, masu siyayya. Anya kuwa abin da aka faɗa masa gaskiya ne? Waswasin da zuciyarsa ta fara ya sa shi tunanin barin masallacin. Mutane masu cin kasuwa suna kwamacala irin ta mutanen jahiliyya masu bin ɗagutu aka ce ya rage, ba mutane masu sallah ba. Sai dai aikin gama ya gama. Daidai an tafi sujjada na biyu za a ɗago, bom ɗin da ke ɗaure a cikin Sani ta tashi. Tun safe da ta karɓi abinci ta ci kaɗan take jin ta wani iri. Da aka yi rabon abincin rana kasa zuwa karɓa ta yi. Zuwa yamma zazzaɓi ya rufe ta. Ta fara Allah Allah Siɗang ya dawo da wuri yau don shi take son gani. Yawanci da ƙarfe 5 ta yi zuwa 5:30 Siɗang ya dawo. A sansanin nasu yake sallar magariba. Sai dai yau fa har aka yi kira sallar magariba aka shiga sallah Kyauta bata ga Siɗang ba. Tunaninta ko aiki ne ya riƙe shi, shi yasa bai dawo da wuri ba. Aka zo rabon abincin dare ta je ta karɓo ta ajiye masa don ita gaba ɗaya abincin ne ba ta son ci. Bakinta duk ɗaci. Aka yi sallar isha shiru bata ga Siɗang ba. Ta je ta tambayi Idi, wani ɗan garinsu da suka haɗu a sansanin, ko ya ga Siɗang, ya ce mata bai gan shi ba tun da safe da suka yi sallar asuba. Ta zauna jigum tana fatan dai yana lafiya. Har mutane suka shiga suka kwanta, Kyauta na zaune ita ɗaya kamar mayya tana jiran dawowar yayanta. Sai can tsakar dare bacci ya ɗauke ta. Da asuba ta tashi tana fatan Allah ya sa Siɗang ya dawo. Amma har aka yi asuba gari ya yi haske bata gan shi ba. Ta fita tana ta tambayar mutanen wajen amma babu wanda ya gane shi. Su waɗanda suka gane shi kuma sun ce ba su gan shi ba su ma tun jiya. Har rana tana jiran dawowarsa amma shiru. Daga ƙarshe har wasu dogarai ta samu tana musu kwatancen ko sun ga yayanta. Wani baƙin dogari mai jajayen ido da yake cin goro ya ce mata, "'Yan mata, ki je kawai ki yi ta kanki fa, jiya bam ya tashi a masallacin da ke cikin kasuwa, wataƙila ɗan uwanki na cikin waɗanda suka mutu." Wani kuka ta saka ta fita da gudu. Babu inda za ta je, ba ta da madogara sai Allah. Siɗang baya nan, bai dawo ba, ya gudu, ya ɓata, ya mutu, ba ta da masaniya. Za ta ci gaba da jiransa a nan sansanin zuwa ranar da Allah zai bayyana shi. Duk da mutane na cewa ba mamaki Siɗang ya mutu, ita ba za ta taɓa yarda ba. Abubakar Siɗang yana nan da ransa kuma zai dawo gare ta. Lokacin da aka zo za a kwashe su a kai su sabon sansani a Yola, kuka ta rinƙa yi saboda ba ta so ta bar inda suke yanzu, wata rana Siɗang ya zo neman ta. Sai dai ba ta da zaɓi, zaman alfarma suke a nan, ita ɗin 'yar gudun hijira ce, ba ta da zaɓi sai zaɓin da aka mata. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda ku dinga samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗaura su. Na gode. Sansanin da aka kai su babba ne sosai, ya fi inda suka baro wadatuwa da sakewa. Sai dai bata canza zani ba tunda irin zaman da suke a can fada inda suka baro irinsa suke a nan. Ba su da komai sai abin da gwamnati da kuma ƙungiyoyin sa kai suka bayar. Wani abu da ya canja a nan ɗin shine haɗuwa da mutanen garinsu da ɗan yawa da Kyauta ta yi. Wasunsu wanda suka rabu tun a jeji ne lokacin da suke tahowa Mubi. Wasu kuma dama sun riga su tahowa nan ɗin. Su ne suka yi gudun hijira tun hari na farko da 'yan Boko Haram suka kai garinsu. Farida Musa 'yar ajin su Kyauta ce a makaranta. Farida irin yaran nan ne da ba sa son karatu, shi yasa ita da Kyauta ba sa magana.
Iyakaci gaisuwa ta 'yan aji ɗaya kawai. Tana zuwa siyan ƙosai a rumfar maman Faridan don suna anguwa ɗaya ne. Faridan ne ta fara ganinta lokacin da aka kawo su sansanin. "Kyauta ‘yan Yahaya!" ta kira sunanta da ƙarfi. Kyauta na ganinta ta sake fuska. Akwai daɗi ka ga fuskar sani. Da sauri Faridan ta rungume ta tana dariya, ita ma Kyautan rungume ta ta yi tana ta murmushi. "Kyauta, ashe za mu sake haɗuwa? Ina yaya Siɗan da kaka Maidugu?" Shirin da ta ga Kyauta ta yi ya tabbatar mata babu labari mai daɗi. Canza maganar ta yi da cewa, "Ki zo mu je ki ga ummana da Sagiru." Ta ja ta suka je har tentin da umman Faridan take. Tana ganinta ta gane ta, Kyautan Teacher John ce. Lokacin da umman Farida ta faɗa mata an kashe yayun Farida biyu, sannan ƙanin Farida mai bi mata 'yan Boko Haram sun tafi da shi, sai Kyauta ta fashe da kuka. Ashe ba ita kaɗai ba ce ta yi babban rashi. Ita ma ta faɗa musu abin da ya faru, an ƙona gidansu, an kashe kaka Maidugu, sannan yayanta Siɗan da suka tsira ya ɓata. Ba mamaki ko an kashe shi ko kuma sun kama shi. Ki haƙuri Kyauta, Allah ya isar mana abin da mutanen nan suka mana. Farida ta riƙe hannun Kyauta, dukkansu biyu suna shishsheƙar kuka. Kowannensu ya ga rayuwa, yanzu babu abin da ya rage musu sai dai su rungumi ƙaddara. Lokacin da aka sallami Colonel daga asibiti, abin da ya fara yi shine neman information akan IDP camps da ke Mubi. Sunan Kyauta Madugu da Abubakar Madugu yake nema saboda bai san cikakken sunansu ba. Amma ya ji yaron nan Joseph da aka kashe yana kiran kakan su Kyauta da sunan Kaka Madugu. Sai dai babu mai irin sunan da yake nema. Masu suna Kyauta da aka kawo masa matan aure ne sai kuma yara ƙanana, babu mai irin shekarun da yake tambaya. Sai dai an gaya masa saboda yawan 'yan gudun hijira, wasu daga cikinsu an kai su Malkohi camp a Yola, wasu kuma suna NYSC camp a Girei da aka mai da shi IDP camp, wasu kuma na manya-manyan coci da aka buɗe sansanin gudun hijira a cikinsu. Wasu 'yan gudun hijiran kuma sun bar sansaninsu sun bazama neman 'yan uwansu da ke wasu jihohin. Shi kenan ya rasa Kyauta da yayanta. Alƙawarin da ya ɗauka na kula da rayuwarsu ba zai iya cikawa ba. Zai ci gaba da neman su har Allah ya sake haɗa shi da su. Kafin ya wuce gida, sai da ya je ba da report na abubuwan da suka faru, yadda 'yan bindiga suka far musu cikin dare da kuma abubuwan da suka biyo bayan harin da aka kai musu. Wani ɗan sauƙin da ya samu shine duk sojojin da suka tsere a lokacin sun samu tsira da rayuwarsu, amma akwai waɗanda suka ji rauni sosai. Ya ba da report na yadda aka kashe Sergeant Umar, ya kuma nemi address ɗin gidan iyayensa saboda idan komai ya lafa zai je musu ta'aziyya. Dogon hutu aka bashi saboda ya je gida ya ƙarasa jinya, amma ya nemi a rage masa hutun, sannan ya roƙi alfarma a dawo da shi kan aikinsa. Yana da information da za su taimaka wajen samun nasara wajen ƙwace garuruwan da 'yan ta'adda suka ƙwace. Cikin zuciyarsa yana fatan ko da bai sake haɗuwa da su Kyauta ba, yana so ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin an ƙwace Gulak daga hannun 'yan bindiga. Idan aka yi nasarar hakan, ya sani wata rana su Kyauta za su koma garinsu. Wallahi ba zan matsa ba. Zaki, ni ba mahaukaciya ba ce da zan bari ka sake tafiya wajen nan. Munira ce ta tsare ƙofa lokacin da Kanal ya shirya fita. Tunda ya baro Yola, gidansa na Azare suka wuce, inda 'yan uwa da abokan arziki suka rinƙa zuwa suna masa gaisuwa. Satinsa ɗaya a can suka dawo Kaduna, inda yake ta shirye-shiryen komawa Yola. Ko kaɗan babu tsoro a tattare da shi na cewa zai iya faɗawa irin halin da ya shiga a baya. Bai fara aikin soja don ya bari ba, har yanzu bai ji a ransa wai akwai wani abu da zai karya masa zuciya ya ji zai ajiye aikin da yake matuƙar so ba. Lokacin da yake Azare, kukan da Iya take masa kenan akan ya ajiye aikinsa ko don yaransa. Abu ɗaya da suka kasa fahimta shine ko a fagen daga ko a gida, idan lokacin mutuwarsa ya yi, mutuwa zai yi. Har yanzu idan ya kwanta yakan yi mafarkin abubuwan da suka faru. A zahiri ya kamata ya je ya ga likita, amma ya sani idan ya je wajen psychiatrist ɗinsa za a hana shi shiga wannan aikin. Shi yasa ya bari sai an samu nasara a kan aikin. Idan suka fito lafiya, zai je ya ga likitansa. Munira, ki matsa na wuce. Ba zan fa matsa ba, wallahi ka haƙura da tafiya aikin nan ko kuma na hau Instagram na faɗa wa duniya ka haukace. Kallon mamaki ya mata. Ka san ni sarai Nasir, zan iya aikata abin da na faɗa. Tunda so kake ka kashe ni tun lokaci na bai yi ba, to ba zai saɓu ba. Munira, dan Allah ki matsa. Fashewa ta yi da kuka ta kankame shi. My lion, ka haƙura dan Allah.
Wallahi wancan karan da aka ce ka ɓata, mutuwa ne kawai ban yi ba. For our kids, my lion, ka haƙura da tafiyar nan. Wani nannauyan numfashi ya sauke ya fara bubbuga bayanta. Ya sani dole ne ta haƙura ta bar shi ya tafi. Sai da ya bari ta sha kukanta kafin ya janye ta daga jikinsa, ya manna mata kiss a goshi ya ce, "Ki haƙuri." Abin da yake faɗa mata kenan duk lokacin da zai yi tafiya mai hatsari irin wannan. Ta rasa a wani dalilin zai sake yarda ya koma baƙin jejin nan, a wani dalilin zai kai kansa gidan mutuwa. Babu yadda ta iya da Zaki, haka ta haƙura ta fice daga gidan. Ko wajen mota bata iya raka shi ba, duk jikinta ya yi sanyi. Tunanin ya za ta ji idan aka ce Zaki ya mutu ya hana ta sakewa. Ta wuni a ɗaki tana jin zazzaɓi. Gobe za ta sa a masa sadaka, Allah ya dawo mata da shi lafiya. Zaune yake gaban Lieutenant General a babban ofis ɗinsa da ke Abuja. General ɗin ya riga ya karanta report ɗin da Kanal Zaki ya aiko, sannan sun yi meeting ɗazu da safe, inda aka sake tattauna batun tsarin da Kanal Zaki ya kawo na yadda za a cimma 'yan ta'adda. Kwanan nan 'yan bindiga suka fatattaki sojojin da suka yi yunƙurin ƙwace garuruwan Madagali, Gulak da Michika. Wannan ya sa aka ja baya da sake kai wani harin har zuwa lokacin da za a sake shiri. Meeting ɗinsu da General ya ɗauki kusan mintuna 22 kafin daga bisani Kanal Zaki ya saluting General ɗin ya fita. Kwanansa 2 a Abuja suka wuce Yola tare da wasu da za su tafi mission ɗin tare. A cikin jirgi, Kanal ya fito da ɗan kwalin kyauta ya naɗe hannunsa da shi, ya furta addu'a a hankali sannan ya kwantar da kansa a kujera. Ya rufe ido yana tunanin abubuwan da suka faru a wancan karon. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.